Yana can na bar shi, amma dai ya ce zai biyo ya zo ya gaida.
A dakata. Waye tuku ke kaki kika ci mota ki?
Abba, ni na tuko shi ne ma na zo in nuna muku mota.
Allah sanya alkhairi.
A'a. Maga?
Dala dakata. Dala dakata. Haba.
Umma, kin ga mota ya siya mata Abba.
To sai aka yaya. Kai ke. Kika ce kika tuku mota kika zo nan. Ashe ki har kin iya mota ma ni ban san cewa kin iya mota ba? Kuma aka baki mota kika tuko, shi sai miki mota kenan? Shi sai miki mota. Ban san me yasa yaran nan ba su da hankali ba wallahi hajiya. Ban san dalili ba wallahi tallahi. Wace irin mota ya sai miki?
Anaconda ce fa Alhaji.
Anaconda? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anaconda? Mijin da ke ɗauki kuɗi ya kwashe duki. Kin gani ko? Kin gani ko? Wai dala barin tambaye ku tukuna. Wai ke hajiya, yaron nan Abubakar sane ki ne ko kuma? To idan ba sane ba ko kuma zuwa aje a damfari mutane, ya zai ɗauki mota Anaconda ya saya miki ya baki ki hau. Ke ki ja wato kin hawo mota kenan kina tafiya kina ta yaƙi mutane haƙora akan titi, kina haka kina haka.
Wato saboda ba mai sunan maman ka ya siya ba ko?
Idan momi aka sayo mota za ta mu wani haukan ne? Idan momi ce aka saya mata mota sai ta kawo motar na ɗana kwana biyu tukuna kafin ci gaba da hawa. Ba nan kullum. Ba nan ce ta kai ba nan. Hajiya, wannan mota sai na ɗana ta tukunna ji lafiyar ta, idan babu alignment sai na buƙatar jikin a jikin pole. Ai ba hauka ake yi ba.
Abin da na saba faɗa ne dai. Yanzu ma shi zan sake maimaitawa. Ci gaba da yin haƙuri. Haƙuri baya ƙarewa. Ki yi haƙuri ko ma menene.
Wai Umma, ni abin da nake so in gane shi ne. Umma, wai shi Abba kamar ba mahaifinmu ba? Umma, in mu ba 'ya'yansa ba ne ya kamata fa a ce an sanar mana fa.
Gaskiya ne, gare min hanya kanwata. Haba. Gara ki buɗe mana aiki mu san ina usulin mu yake. Abin yayi yawa.
Ƙwarai kuwa, shi ne mahaifinku. Ko yanzu aka tsaga jininsa za a ga naku. Haka na a cikin naku ma akwai nashi.
To ko in dai haka ne Umma, me yasa Abba zai dinga nuna mana bambanci a fili?
Allah shi ya bar wa kansa sani. Har yanzu dai ina daɗa umartar ku. Ko bayan raina. Ban yadda ku yi wani abu ba face haƙuri. Musamman ma ke. Ki ga amfanin haƙuri ba? Yau kin zama abin kwatance? To ba komai ya ja miki ba sai haƙurin da kika yi. Don haka ina son ki ƙara wani akan wani. Allah ya muku albarka.
Ke wace irin jaka ce mara hankali? Ke kullum sai an faɗa miki abin da zaki a cikin gidan nan? Baki san cewa idan an faɗa miki abu yau, gobe ki san cewa shi zaki ba tare da an ƙara maimaita miki ba? So nawa zan faɗa miki cewa ba na son jollof rice?
Dan Allah anti ki haƙuri. Wallahi ban san ba kya cin jollof rice ba. Amma insha Allah ba zan ƙara dafa miki shi. Yanzu me kike so? Sai in shiga kicin in dafa miki.
Ban sani ba. Idan baki sani ba shikenan.
Salamu alaikum.
To, Amina kenan. Kina cin 'yan matancinki, Amina.
Ni karki dame ni dan kin min laifi.
Laifin me ne miki kuma ke da ba a rabo da yi miki laifi?
Ita rayuwa ba sai abin alkhairi ne kawai in ya faru za ka ga mutane ba. Har akasin haka.
To me ya faru yanzu? Ina jinki.
Yanzu na za a miki kishiya baki gaya mun ba? Duk da dai na san kishiya ba abin so ba ce, ai ya kamata ki gaya mun.
To, aure kika ji Habib ɗin zai ƙara?
A'a, ba aure zai fara ba, wannan ɗin ne kawai da na gani.
Wa kika gani?
Wannan da na tura ta kira ki.
Ni wallahi hakkin ɗaga min hankali, Amina. Wannan yarinya ce kishiyata?
Au, to ba kishiyanki ba ce, to me take yi a gidan nan?
Ƙanwarsa ce ya ɗauko ta saboda ta dinga mana girki.
Girki fa kika ce, to ke me kike yi da ba za ki girki ba sai an ɗauko miki wanda take girki?
Saboda ba girki ya aure ni ne masa ba.
Gaskiya ne, wallahi Nana baki san yadda maza suka yi tsada a garin nan ba. A haka za ki ta ganin su suna son ki, amma daga kin musu maganan aure sun daina fikin ɗin call ɗinki. Amma ke kin samu dama kina ta wasa da daman ki.
Ani sai dai ki ce damar ce ta same ni take wasa da ni, amma ba ni na samu dama nake wasa da ita ba.
Wallahi samun kuɗi sai ya fi miki sauƙi akan samun miji. Wallahi abin yana bani mamaki. Yawancin matan da suka samu aure suke gidan mijinsu amma sai su ringa rayuwar waje sai ta ringa burge su.
Ni kin ga kyalin da wannan hirar taki da Allah.
Hira ce ma ko? To shikenan. Sai dai ina da wata tambaya, kin ce mun kanwata.
Eh.
Kamar yaya, kanwata ciki ɗaya ko uba ɗaya ko yaya?
A yar kanwar mamansa ce.
To kin ga akwai aure tsakanin su kenan.
Eh, akwai aure tsakanin su mana.
Wallahi duk mai yiwuwa ki yi duk yanda za ki ta bar gidan nan, in ba haka ba sai an miki sakiyar da ba ruwa. In dai na gaya miki.
Lallai kam Amina, maganar ki haka take.
Lafiya lau a gida.
Wala ba.
Lafiya? Me haka?
Daga yau sai yau, kai ki ƙara shiga harkar mijina a cikin gidan nan, kin ji na gaya miki.
Ban gane ba, ƙanwata ce ba. Ko kin manta ƙanwata ce? A matsayinta na ƙanwata dole ku ta shiga hurumina, ko kina so ko ba kya so.
Oh.
Ƙanwata ki haƙuri kin ji ko?
Ba komai yaya.
Maimakon ni ka bani haƙuri amma ita ka juya kake bawa haƙuri? Wai ni ina so na sani. Ni kake aure a cikin gidan nan ko ita?
Ke nake aure sai mi?
To amma me yasa za ta dinga shiga hurumin da ba nata ba?
Wani hurumin ki ta shiga?
Abinci, abinci mana.
Au! Abun kuma yau ya juye? Ko kin manta ne? A addinin musulunci ba hurumin ki ba ne ki bani abinci, ni ne ya kamata in baki abinci, ko kin manta? Ki ci gaba wannan sanatarwar. Yau kuma abin ya dame ki, ke ce kike so a baki dama ki girki, to ba na son abincin ki, na san nake so. Ai Allah shi wa umma albarka. Da ta koya miki girki kike rangada min abinci mai daɗi ina ci a gidan nan. Kin gane kanwata? Yanzu zan fita kin ji ko?
To yaya sai ka dawo.
Duk abin da aka yi miki a gidan nan ko menene kar ki kula, ki sanar da ni ina dawo. Ke kuma yanzu aka fara, ba ki ga komai ba tukunna. Wannan shine fatwa. Ki zauna cikin shiri.
Sai ka dawo.
Ke, wai wa kike wa rashin mutunci ne a cikin gidan nan eh? Wallahi yau ko ni ko ke a cikin gidan nan. Wannan rashin mutum da ke yi fa ya ishe ni, kin ji ko? Ya ishe ni a cikin gidan nan.
Hello ƙawata. Lafiya, ya kike? Ok, kina hanya ko? To shikenan, sai kin zo, ina jiran ki. Aha. Bari in kira yarinyar. Indo?
Indo?
Yarinyar nan tana ji na ina kiranta saboda ta raina ni?
Indo?
Indo?
Na'am.
Ke wace irin daƙiƙiya ce dabba, ina kiran ki tun daga falo nake kwaɗa miki kira amma kina jina ba za ki amsa ba. Ko saboda kin ga kina da alaka da mai gidan nan shi yasa kike ƙoƙarin ki raina ni.
A'a wallahi ki yi haƙuri, wallahi ban ji ki ba. Da na ji ki da na amsa ki aiko. Kuma kin ga shi yasa nake sauri in ƙarasa wannan wanke-wanken dan na je na share miki.
Dala rufe min baki munafuka kawai. To na baki nan da minti 5. Minti 5 na baki, maza maza ki je ki gyara min falo saboda ƙawata za ta zo yanzu nan.
Shikenan insha Allah ki haƙuri, yanzu nan zan ƙarasa sai in je in share miki falo.
Bari ma dai in je in watsa ruwa kawai kafin Amina ta zo. Yana da kyau ki nemi biro da takarda domin ki rubuta dokokin da zan saka miki a cikin gidan nan don gudun kada ki manta. Domin saɓa wa dokokin tamkar gayyato fushina ne a gare ki ko kuma in ce a gare ku baki ɗaya. Daga yau babu ke babu dafa abinci a cikin gidan nan. Daga yau babu ke babu karɓar jakarsa idan zai fita ko in ya dawo. Daga yau babu ke babu durƙusa masa. Daga yau babu ke babu yin kwalliya a cikin gidan nan. Iya ayyukan da ya yarda ki su ne wankin banɗaki, wanke-wanke da gyaran falo. Ki tabbatar kin riƙe waɗannan dokokin da na zayyano miki, domin idan kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Kin ga?
Babu ruwanki da su. Ƙannan miji suna kishi da matar ɗan uwansu. Matsawar suka ga kuna zaman lafiya, to fa yanzun nan za su tsane ki.
Allah umma, ni babu ruwana da abin da ya dame ni da su. Ni ma haƙuri na ne ya ƙare, ai ba su nake aure ba, shi nake aure.
Kin san babban kuskuren ki? Da kike kwashe duk abin da ya faru tsakaninku kina gaya mishi. Shi kuma ya je ya same su ya lulluɓe su da faɗa. Ki sani fa, ko da yana goyon bayan ki a gaban su, baya jin daɗin haka domin ɗan uwa ɗan uwa ne. Kin gane ko? Don haka ki kiyaye. Amma yanzu ya samu labarin cewa ga abubuwan da suke miki na rashin kyautawa, ba tare da ke kika gaya masa ba ya samu labari daga bakin wasu, to sai ya fi ganin girman ki. Don haka ki kiyaye.
Wallahi umma, wasu abubuwan nasu ne yau da gobe dole ne ya fi gaban wasa. Abin nasu ya ishe ni tun ina haƙuri har haƙuri na kasa ma. Duk maganganun da suka ga dama haka za su ɗebo su zo suna zubar maka a gaba, babu yanda zan iya da su ne nima wallahi, shi yasa nake amsa musu. Tun fa daga maganar motar nan ne fa. Shikenan duk suka bi suka tsane ni. Mahaifiyarsu ma fa haka ta faɗa, ta ce duk abin da suka yi min yanzu in faɗa mata.
To kin ga ita ta nuna halin girma da dattaku. To amma fa ki sani, ita ma fa in abin yayi nisa a haka, ita ma fa za ta tsane ki. Sani, don haka ki kiyaye.
Insha Allah za a kiyaye.
Alaikum salam. Sannu zuwa.
A bari kar mu so ba dama can ba mai. Indo! Indo!
Na'am. Sannu zuwa.
Me ya faru da ke lafiya na ga ranki a ɓace haka?
Babu.
Me kika mata?
Ka tambaye ta, ai tana da baki.
Ki gaya min na ce me ya faru?
Babu.
Kaga, Magana ta gaskiya, abin da kake min akan yarinyar nan ya ishe ni. Yau ko ni ko ita a cikin gidan nan. Don wallahi in dai ana son zaman lafiya ya dawo a cikin gidan nan, wallahi sai ta bar gidan nan.
Ko? To ya ga miki cewa an damu da zaman lafiya ya dawo gidan.
Ko?
Eh. Magana kuma kice ta bar gidan nan bai taso ba. Zama a gidan nan Indo kamar yanzu ta fara. Kin ji ko?
Haka kace?
Haka nace.
Akan wannan jakar?
Matar ta zaki buɗe baki na cewa jaka? Ki yi kanki.
Wallahi, wallahi tun da kamare ni kamara aurenka.
Haba da Allah. Ashe aure na nawara ban sani ba. To. Fito da kayan ma. Ha kinga, ya haƙuri. Ya haƙuri, saurin me kike? Kinga, kwantar da hankali kinga, bar ni kawai zan kai ki gida, bari in ɗauko mukullin mota ta in ji. In kai kin ji?
To, Abubakar, wannan abin da ka faɗa yayi kyau. Yayi kyau. Shikenan dai, yayi, amma dai ni da abin da nake gani, me kuma a ce a ɗebi dukiya irin wannan kamar fa an watsar da ita ne. A ce sai an je Dubai sannan kuma a wuce a tafi haji da ko umara ko haji na bai, wannan ina ganin duk bai ba kawo nan ba. Ba abin da ya kamace ka kawai in banda ka ɗauki iya dukiyar nan taka. A tafi iya aikin umaran nan a ce a tafi umma da hajjin za a haɗa dai a je za a yi hajjin gaba ɗaya. Ko ba ka ba jiya?
Wato Abba, na taɓa yin aikin hajji kuma ainihin tafiyan ma ran Asabar ce.
Wace Asabar?
Wannan mai zuwa.
Wannan mai zuwa? Ayya. Ka sa kara ka raɗe dukiya, Abubakar. Ai to shikenan, shikenan. Da kuma tunda aka kuka shirye shikenan, wannan ba wani abun nan ba ne ai. Ba komai tunda ka riga ka watsar da komai ka yi shikenan. Wato ma an yi fushi kenan, an gama komai, tafiya kawai.
An yi wallahi Abba.
To shikenan, shikenan, ba wani abun nan ba ne. Ba ko a mun.
Abba, tun ɗazu ina cikin gidan nan, Umma bata gaya maka ba.
Gashi nake tafiya zai. Ai ba zan iya kina cikin gidan nan ba. Me ya faru? Ko idan Allah ki daina kuka mun. Mari. Mari ba kika ce?
Na ya ci mutunci na, wai ba ni da tarbiyya.
La ilaha illallah. Haba dan Allah dan Annabi. Wani ni duk dan Allah me yasa kuke baka a gidan ne dan Allah dan Annabi? Me yasa kuke baka a gidan ne? Yaro ya zo ya kama yarinya ya mari yarinyar ta. Tana cikin gidan nan, ke ba ki gaya mun ba. Kuma kin zo kin tattare ni kin kamba wasu kawai kin zo kin ajiye mutane a nan gurin. Ina ta surutu ashe yarinya tana cikin gida an ci mutuncin yarinya a zo a mare ta. Me yasa aka irin wannan dan Allah da Annabi? Haka ake yi? Haba da Allah. Ni ba su irin wannan wallahi tallahi.
Allah ya kiyaye.
Haba.
Haba. Abba, za mu koma.
Mun
To, sauka lafiya. Allah ya tsare.
Allah
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Ni zan ɗau mataki akan wannan. Ni zan ɗau mataki akan wannan. Ba ruwanki. Ki daina kuka, ni kukan ne ba na so ka kira. Ba na so ka kira kuka. Bari ma masa da ba ma wai ki wannan. Akwai amma nan yarinya kuma sannan ki zo ki kama ki zo ki wasu baki su zo su zauna a nan gurin. Ki sa da sauran su.
Ni fa ba wannan ne damuwa na ba, Amina. Har yanzu fa Habib bai zo ba. Kuma bai aiko kowa ba. Da Abba ya yi masa waya ma sai ya ce wai baya gari. Amma idan ya dawo zai zo. Kina ma wani magana, ni ba wannan ne ma fa ya fi damuna ba fa. Ina so in san cewa Indo tana gidan nan ko ba ta gidan. To shi kenan dai, bari na shirya na zo mu je gidan tare.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Nana? Sannan ki. To.
Karuwa. Allah ya toni asirinki. In ba zaman iskanci ba me kike yi a cikin gidan nan?
To. Kar ki ƙara kirana da karuwa. Idan da kin min cin kashi na ƙyale ki, to ki san wannan ya wuce. A karon farko na miki uzuri. Amma fa ki sani, idan bakinki ya sake kuskure ya kira ni da suna karuwa, sai na fitan miki da jini a baki.
In ba karuwa ba me ya dace da ke? Ai babu wani suna da ya dace da ke banda kira ki kilaki.
Ke? Ni fa baki ishe ni da kallo ba. Ai gwara ita, ki ta taɓa yin auren. Ke fa? Ko auren baki taɓa yi ba, tunda ko mashinshini ba kya da. Matsayin da kika sani da shi a gidan nan a baya, yanzu ba shi ba ne ba. Domin yanzu na maye gurbin ki.
Ban gane kin maye gurbi na ba.
Yadda kike jin ke matar ce a cikin gidan nan, ni ma haka zalika, ni matar aure ce a cikin gidan nan. Idan kuna buƙatar ruwa, kwa mun magana ko sai in kawo muku.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa nake gani a cikin falo na haka wacce ta yi yaji? Me kike a cikin falo na?
Ki yi haƙuri don Allah, duk abin da nake miki wallahi zan daina.
To. Wai na rarrashi na kika biyo ni ki? Ashe ke ba ƙaramar marasa kunya bace. Na ɗauka ai ba za ki dawo ba. Ashe baki da wayo. Shine kika dawo. To wallahi idan baki fita kika bar man gida ba, sai na shuka miki rashin mutunci a cikin gidan nan.
Haka kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Tun da dai na bi ki ta cikin girma da arziki kin iki haƙura. Wallahi wallahi ki shirya sai kin ga abin da zai faru. Wallahi wallahi za ki ga abin da zai faru.
Duk matakin da za ki ɗauka ke kika daɗe baki yi shi ba, ki je can ki ƙarata. Kina son zama cikin gidan ne baki zo kin zauna ba?
Wato magana ta gaskiya, ban ji daɗin abin da kai mun ba wallahi ko kaɗan. Kun samu saɓani da yarinyar nan, ka koro ta gida kuma ka ƙi zuwa, sannan kuma daga baya ma kai ka je ka ƙara aure mu ba mu sani ba. Ya wannan abin yake faruwa ne haka?
Na yadda ban kyauta ba. Amma ita ma gaskiya ya kamata a ce an ja mata kunne ta san ni mijinta ne, kuma ya kamata akwai girmamawa tsakanina da ita.
To shikenan, eh wannan za ba komai, za a ja mata kunni ba komai. Yanzu abin da nake so da kai, ka ɗauke ta ku koma gida. Duk abin da ya kamata a yi kuma wanda za a zauna lafiya za a yi.
To.
Eh. Mommy.
Na'am.
Ku tashi ku tafi.
To.
Ba komai.
Ina kika aje min abinci na? Malama, magana nake da ke, ina kika aje min abinci na?
Ai tun da kika ga ban baki amsa ba, to wataƙila maganar ki ce bata da amsa.
Ke?
Duk iskancin da kike yi a cikin gidan nan fa ya fara isa ta, kin gane ko?
In dai wannan sunansa iskanci, to daga yau ki shirya ganin iskance-iskance a cikin gidan nan.
Haka kika ce?
Haka na ce kuma haka nake nufi. Idan da akwai abin da zaki yi to bismillah. Na gano rashin mutuncin ki da kike tunani bai kai inda ya kai ba. To idan rashin mutunci ne ki zo a guri na zan baki akan sari.
A shirye nake da ke. Duk abin da za ki fito da shi a shirye nake, ina jiran ki. Indo, me zan gani?
Kashe ki sai.
Kai, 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 me haka? Ba ni wannan. Kace ta zaki? Eh?
Wallahi da baka zo ba ƙoƙari take za ta kashe ni.
Haka kawai ta mare ni.
To ai ta ramin marin da ne mata, shine kuma ta ɗauko wuƙa tana son za ta kashe ni. Ni gaskiya ai mun tsakanin da ita a cikin gidan nan.
Yanzu kawai dan ta mare ki take da kuka zaki kashe ta? To na muku tsakani. Ba ki ba ita. Ke ma kuma kake sake mai ta irin wannan suna gidan kin ji na ga miki. Wannan wani irin danyen aiki ne? Ku shiga ciki. Ko ce ta yi na
To gaskiya dai ba abin da zan ce sai dai na yi wa Allah godiya. Saboda na lura duk halayyata ta da ba mai kyau ba ce. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin gyara haka. Ke kuma Indo, ki yi haƙuri da duk abubuwan da suka faru a baya. Ki ɗauka duk abubuwan da suka faru tsakanina da ke kuskure ne. Allah sarki Nana, ai ke yayata ce. Insha Allah zan ci gaba da baki da girman ki. Sannan ina ƙara baki haƙuri da abubuwan da suka faru a baya. Insha Allah ba za su ƙara faruwa ba. Zan ci gaba da baki girman ki. To shi kenan, na gode.
Na ji daɗi da Allah ya nuna min wannan rana. Nana da ta gane da kanta halayyarta ba mai kyau ba ce. Ina roƙo da duk mutanen da suke cewa muskilaye ne za su iya canjawa, su koma kuma ba muskilai ba. Domin kuma babu wani mutum da ake haifarsa a matsayin muskili, sai dai mutum ya sa kansa. Don haka duk mutumin da yake ganin cewa shi muskili ne, ina iya komawa ya zama kuma ba muskili ba. Don haka ina roƙonki, ki je ki ba mijinki haƙuri akan abin da kika yi masa a baya. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka gaba ɗaya ke da jikan nawa.
To gwaggo, daman na miki wani special pepper soup, bari in je in kawo miki.
To, na gode, Allah ya yi albarka.
To, ni ma ai bari in je in kawo miki lemu ko? Kaman ta kawo.
Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Ha, ja'ira, ta ga uwar bari.
To, Nasir, wato abin da na kirawo ka, saboda ina so ne a gaban Hajiya Gata in gaya muku abin da yake cikin zuciyata na nadama da na yi bisa al'amuran da suka dinga faruwa a cikin gidan nan. Wato kurakurai sun faru iri-iri, kuma ni A matsayina na mahaifinku mai gidan nan na cutar da ku, na zalunce ku. Amma ku yi haƙuri. Ina so ‘yar uwarka Husna, kai da kanka na umarce ka da ka je ka nemi izinin mijinta, ku zauna da ita, ita ma ka ba ta haƙuri a maimako na kafin ni da kaina in ci gida. Hajiya, ki yi haƙuri bisa abubuwan da suka faru a cikin gidan na tsakanina da ku. Kurakurai ne. Shedan ne ya tasiri da mu ya shigo cikin lamarin nan, kuma har ya zo ya fi ƙarfi na. Duk abubuwan da ke akan momi, wato ke akan daidai kike, ni ne nake akan kuskure. Amma yanzu Allah ya ganar da ni kuma na ga cewa ban makara ba, kuma bai zama laifi ba, dan a matsayina na mahaifinsu kuma na mai gidan na tara ku na nemi afuwarku da kuma ku yafe min kurakuran da suka faru tsakani. Dan Allah ku yi haƙuri.
Na gode wa Allah Alhaji. Allah ya nuna mini wannan rana. Wanda dama na san cewa insha Allahu za ta zo. To yau ga ta ta zo.
Gaskiya ne.
Domin na san cewa duk abubuwan da kake kai ma kana yin su ne bisa rashin sani. To kuma yanzu gashi ka gane gaskiya.
Alhamdulillah, gaskiya ne. Nasir.
Na'am.
Abin da nake so da kai. Wato wannan yarinya momi. Na da yar wa alaikum salam. Momi.
Yau amare ne a gidan nan? San da su.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ya gajiya. Rigewa rigewa. Ya gidan?
Lafiya lau.
Ya mai gidan nan?
Yanzu nake wa mahajiya bayani da kuma ɗan uwanki gashi akan kurakuran da suka faru. Kuma ya zama wajibi gaba ɗaya mu yafe wa juna akan abubuwan da suka faru a cikin gidan nan. Amma kafin ce miki komai, me kake ma tukunna yanzu?
Abba ba komai, kawai dai zuwa ne na gaishe ku.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Yayi kyau. Ina so mummy yanzu daga wannan lokacin in kafa miki doka. Kin ji abin da na ce? Daga yanzu kada ki ƙara fitowa ki taho gidan nan ba tare da kin yi wa Hajiya waya ba. Ki fara yi mata waya tukunna ta tabbatar da cewa ki zo babu komai sannan ki taho. Tahowar ma kuma sai kin nemi izinin mijinki. Idan bai yadda ba, to ki haƙura ki zauna. Idan wani abu kike nema, ga yayanki nan Nasir, ki masa waya ki gaya masa. Ko ni da kaina iya gaya mun sai in je a can gida. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji Abba.
Sai ki kiyaye.
Na ji, na gode. Umma dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri da duk abubuwan da na yi miki a baya. Na gane cewa duk abubuwan da na yi miki kuskure ne, amma insha Allahu ba zan ƙara aikata haka ba.
Bana buƙatar sai wani ya shiga tsakanina da ke yata. Kar ki damu kin ji? Kuma menene ya faru ai ya riga ya wuce ko rashin sani ne. Ba komai.
Na gode sosai Umma.
To. Ai ni da na ganki maman baba, na zata yau ma san baɗa miki ma rage.